Assalamu alaikum warahmatullah barakatuhu. Farkon namba, tsakiya zuwa ƙarshen namba. Na maku barkan da safin ga barkun da wannan wata mai albarka mai alfarma. Allah ya biya bukatan mu duka. Allah ya yi zunubin mu, ya tare mu da dukan abu shari. Ta Allah taimaka mun da wannan ƙasa kan rayuwa na kan zuba ta rayuwa kuma namiji ne.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am, akramakumullahu ya maulana. To mun ga wannan ƙasa ga ta aka ce an zuba ta akan abin da ya shafi rayuwa. To na'am, akramakumullahu, wato akramakumullahu, da a ce kun faɗi mana ƙarfe nawa kuka zuba ƙasar da mun fitar da wani karatu mai ƙarfi. Na da tunda shi kawai ya ce kan rayuwa bai fi abin nan, da mun fitar da wani abu mai ƙarfi akramakumullahu. To na'am, akramakumullahu, amma kai tsaye wannan maimakon ya fito kawai tsaye ya ce akramakumullahu, wato shi duban lamarin aure akramakumullahu, ai kusan abin da ke ran shi dai kam gaskiya ba kamar aure a yadda wannan ƙasa take nuna. Na'am, akramakumullahu, wato da farko dai za mu iya cewa wato akwai buƙatuwa da kuɗi da yake da su. Akwai buƙatuwa haka akramakumullahu ta kuɗi waɗanda ake ɗan buƙata. Duk da dai wato akwai kuɗin da za su iya shigowa ɗin, amma ko sun shigo ɗin gaskiya za su zamana cewa sun zo ɗin kuma sun fita ne haka. Na'am, akramakumullahu. So sannan kuma shi wannan lamari da aka ce an zuwa shi kan rayuwa, to a gaskiya akramakumullahu akwai damuwa. Akwai damuwa, amma sai dai damuwar ta kasance cewa ɗin kamar yadda na faɗi ɗin, wato yawan tunani ne wanda ake kai da komo, kuma tunanin sai a ce kamar ana kan shi ne dai haka. Akan abu ɗaya ne, ba aran ana ta rasa ya aka yi ɗin nan ba, a'a, akan abu ɗaya ne ake ta abun nan. Kuma tunanin ya shafi ko na wata hidima ko da zai yi ga yara, in bai da yara kuma to wani hidima ne dai da yake so ko ga ƙanne ko wani abu wanda yake so zai ɗan samu domin samun farin ciki haka. Wani abu wanda zai ɗan samu domin a yi hidima, domin a saita a yi farin abu a samu farin ciki. Kuma sai damuwa, wata damuwa da yake da ita akan abin da ya shafi magabata. Wata damuwa da yake da ita, na'am, akwai kuma tattaunawa ma da su ɗin magabatan za a yi da su. Za a iya yin tattaunawa haka akramakumullahu ko da akan abin da ya shafi lamarin gidan aure ne. Na'am, akramakumullahu. To sannan akramakumullahu, shi mai wannan ƙasa ɗin akramakumullahu, za mu ce a halin yanzu dai kam idan muka yi nazari ta hanyar amfani da lamiri, muka ciri lamiri akramakumullahu, wato lamiri ya fara a 10 kuma ya ƙare a 10, wato ya riƙe ya mutu a gidansa akramakumullahu. To akramakumullahu, kaga lamiri da ya riƙe gidansa kaɗai ai yana nuna cewa za a samu ɗaukaka akramakumullahu insha Allahu a cikin rayuwa, za a samu ɗaukaka, za a samu kuɗi sosai, kuma akwai wasu kuɗi da zai samu ma ta hanyar abin da ya shafi wasu wani manyan mutane, alaikum salam, ma'aikatan gwamnati. To akramakumullahu, wanda suna za a biyo ta kan hanya, za a biyo hanya, za a tako, za a zo a kawo mashi waɗannan kuɗi akramakumullahu insha Allahu. To kuma insha Allahu kamar yadda muke ta faɗi ɗin akramakumullahu, wannan sai wannan zaman ƙali daƙile haka a gidan 12, sannan kuma ya tura shi mai gidan gidan shi akramakumullahu, kaga shi ke tabbatar mana cewa wato akwai addu'a kenan da ake ta abun nan akan abin da ya shafi maƙiya kenan haka akramakumullahu. To kuma cikin ikon Allah ya samu ƙarfi ƙwarai sosai a kan abin da ya shafi lamarin nasu, kuma su ma ɗin da ya kam gaskiya suna da ƙarfi ƙwarai. Su ma suna da ƙarfi, su ma akwai wani malami haka gaskiya wanda yake shi ma mako mashi ayyukan da suka shafi na addu'o'i, ayyukan da suka shafi irin wannan. Ga kuma kambun baka da yake Ba shi matsala a karamkumullahu. Eh, to a gaskiya akwai wannan. Sai kuma son ma zuwa wata ziyaran wasu malamai, akwai wasu malamai guda uku haka, wanda su ma maganar su duka gabaki ɗaya ta zo a karamkullahu a cikin abin da ya shafi lamarin ƙasan. Lallai kan akramakallahu ga cikin maƙiyan shi, ai in ka kula akramakallahu, ai ka ga wani can wanda bai lafiya haka akramakallahu, kusan ma kamar a kwance haka. Eh, na'am akramakallahu, shi ma mai tambayar za a ce yana ɗan fama da nauyin jiki haka, akai akai. Na'am akramakallahu. To sannan kuma idan muka ƙara nazari haka akan halin da, tunda kamar yadda muka faɗi ɗin, tunda bai ce wai ga kawai dai an ce akan rayuwa, to za mu ƙara cewa kuma a halin yanzu yana ta addu'a, yana addu'a akan abin da ya shafi maƙiya. Kuma in muka koma kai tsaye, mu je kai tsaye gidan shi ɗali'i, za mu ga cewa tauraron aduwi ne ya yi mashi ya sauka a gidan. Wanda shi tauraro na 13 shi ke nuna mana cewa wato shi kuma ya yi tafiyan biyar ne a karin kullahu. Eh, to shi ke nuna cewa to a karin kullahu ai wannan yana ta kai da komo, yana ta kai da komo haka akan wannan lamari haka na a karin kula. Sannan idan muka ɗau abin nan muka haɗa su, to na a karin kula kai tsaye za mu samu humra ne. Shi ne zai tabbatar mana cewa a karin kula ai a halin yanzu gaskiya akwai damuwa da yake da ita akan abin da ya shafi lamarin harkoki da kuma abin da ya shafi lamarin aure, wanda a gaskiya wannan shi maganar aure da muke ta kai da komowa, to a gaskiya a da za su ba da matsala sosai a cikin wannan lamarin abin da ya shafi auren. Amma in ma ya ma riga da ya yi auren ne, to a gaskiya za su ba shi matsala sosai a cikin abin da ya shafi lamarin shi ɗin. Na'am akramakumullahu. To in kuma yana neman ne, to a gaskiya akwai matsala. Na'am akramakumullahu. Sannan kai tsaye in muka ci gaba da nazari akramakumullahu, za mu ga cewa ai ita wannan humra da ta sauka a gidan uku, kaga akramakallahu marikh ce. To kaga akramakallahu cikin nuna cewa to a gaskiya zai riƙa fuskantar ɓacin rai. A halin yanzu haka za a riƙa fuskantar ɓacin rai akan abin nan ɗin saboda gidan yana magana abin da ya wuce, to ko can kwanakin bayan zai ce to akramakallahu haka ya ɗan sha ɓacin rai haka, abubuwa sun ɗan su ɗan riƙa ɓata mashi rai haka sosai. Eh, to nan haka yake akramakallahu. Sannan muka ci gaba da nazari akramakallahu, ba a ce bai da maƙiya ba, kuma a gaskiya akramakallahu gaskiya akwai su fa sosai. Eh, akwai su kuma a gaskiya in ba yayi da gaske ba, to sai sun hana shi dukkanin rawar gaban hantsi ake cewa, musamman wasu guda uku daga cikinsu akramakallahu. Akwai ɗaya wanda akramakallahu gabaki ɗaya shi kan shi ƙiyayya babu yadda zai yi, saboda gabaki ɗaya an riga an shiga gaban shi akramakallahu. Dan gabaki ɗaya ma za a ce dan yana gafi ma da in bai bari ba gaskiya, saboda bai da wani dafa'i akramakallahu. To sai sauran ne su kuma guda biyu, mutum biyu su ne su kuma wato kamar a ce kar ta san kar kenan. To nan haka yake akramakallahu. To shine dai a bayani a taƙaice kenan akramakallahu. Eh, amma in muka duba ma in ma ido ya buɗe akramakallahu kuma na 15 ma ya buɗe, to shi zai nuna mana cewa akramakallahu wannan insha Allahu za a samu abin da ake buƙata in Allah ya yarda, buƙata za ta biya wadda aka yi ƙasa a kanta insha Allahu. Kuma ƙarin samun maɗalubi ma ya zauna a gidan 10, duk da ya riƙe gidan shi, sannan kuma gashi a gidan biyu a gidan uku daidai yawanci ɗin nan a cikin ƙasa, amma dai zaman nashi na gidan 10 ya fi kowanne ƙarfi kamar akramakallahu. Saboda haka nan insha Allahu za mu ce to za a samu abin da ake buƙatu da dai babu ittisali. Eh, amma insha Allah duk da baya ittisali a cikin ƙasan kenan da nama akramakallahu, amma insha Allahu duk da haka rashin shi nan ba zai hana abin nan, ba zai hana wannan faruwar wannan lamarin ba. Kuma gaskiya idan ba ya tsaya ya addu'a, in ba haka ba kan akwai wata masifa ko wata jarabawa haka gaskiya da zai riska kwanan nan, wadda kuma za a iya cewa ma ko ta rashi haka akramakallahu. Eh, zai iya wani rashi kwanan nan haka akramakallahu, ko kuma wani abu nashi haka ya lalace ko ta hanyar ƙonewa ko makamancin haka. To dai sai ya ɗauki wurdi, ya yi wuridin na akramakallahu, sai wuridin ya wuridin Fatiha akramakallahu. Eh, ya yi wuridin Fatiha ƙafa 77 akramakallahu. Na'am insha Allah in ya gama sai ya samu abu mai zafi sai ya sadaka da shi. Na'am akramakallahu. To na'am, wannan ƙaramin almajirin ku da yake nan sai ya samu. Na'am akramakallahu, bayan ya samu abu mai zafi ya yi sadaka da shi, kuma ana so ya yi sadaka ruwa ma. Eh, na'am to akramakallahu, to muna godiya, Allah ya saka da wannan shine bayan nan.